Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels. Shirin da ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta bayyana cewa ƙoƙarin ƙaƙaba shugabanci a majalisa ta 10 da ake shirin ƙaddamarwa ba zai haifarwa da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ɗa mai ido ba. Kakakin ƙungiyar Hakim Baba Ahmad shine ya bayyana hakan a wata hirar da ya yi da tashar talabijin ta Channels a ranar Talata. Hakim ya ce ba amfanin Shugaba Tinubu ne ya ɗora shugabannin majalisar ƙasa baya cikin maslaha. Abin da ya fi dacewa shine Tinubu ya nisanta kansa daga zaɓen shugabannin majalisar dattawa da mataimakansu, a cewar Hakim. Kakakin na ƙungiyar Dattawan Arewa ya jaddada cewa a bar 'yan majalisar dattawa da na wakilai su yanke hukunci wajen zaɓen shugabanninsu ba tare da tsoma bakin shugaban ƙasa ba. Ya ce kamata ya yi a bar 'yan majalisu su yanke hukunci akan wurin da shugabanci zai nufa. Wannan shine ra'ayina da na tsaya a kai. Ban da ra'ayin cewa sai shugabancin majalisa ya koma yankin Arewa. Na ce akwai sauran abubuwa da ya kamata a yi la'akari da su. Ya kara da cewa shugabannin majalisar dattawa ana iya naɗa kowa kuma ana iya tsige shi. Idan za a iya tunawa, jam'iyyar APC mai mulki ita ke da yawan kujeru a majalisar wakilai da suka kai 170 daga cikin kujeru 360 na zauren majalisar. To nan kuma Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya ce gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ta kashe fiye da dala biliyan 19 a ƙoƙarin gyara tsaffin matatun manta, kwatankwacin kuɗin da aka yi amfani da su wajen gina matatar mai na ta Dangote. A cikin shekaru 8 da ya ɗauka yana mulkin ƙasar nan, gwamnatin Shugaba Buhari ta bayar da aikin gyaran matatun mai da ke Kaduna, Fatakwal da kuma Warri, amma har yanzu babu wanda yake aiki a cikinsu. Bugu da ƙari, da dala biliyan 19 Dangote ya samar da matatar mai mafi girma a Afirka kuma matata ta biyu mafi girma a duniya da wani mutum guda ya mallaka. Da yake jawabi a wata hira da aka yi da shi a tashar talabijin ta Channels, gwamnan ya ce samar da irin wannan babbar matata shakka babu za ta samar da ci gaba sosai da kuma sauyi a nahiyar Afirka. Gwamnan ya yi magana ne game da batun cire tallafin man fetur, ya ce hakan yana da nasaba da rashin matatun mai. Gwamna Abdullahi Sule ya kuma koka da irin sarƙaƙƙiyar da ke tattare da kula da matatu saboda ɓangarori daban-daban da suke da su. To a nan ma, a yayin da majalisar dattawan ƙasar nan ta tara ke shirin zaman bankwana bayan karewar wa'adinta, masu ruwa da tsaki na ci gaba da tsokaci akan nasarori da kalubalen da ta fuskanta a cikin shekaru 4. Wani jigo a majalisar ya ce yawan haɗin kan da suka baiwa gwamnatin Buhari ya sanya har sun riƙa kawar da kai ga matsalolin cin hanci da rashawa. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a majalisar, wato a majalisar ta dattawa, a yayin wata hira da ya da kafar yaɗa labarai ta BBC kafin rufe majalisa ta tara a ranar Asabar, ya ce duk da yake akwai ɓangarorin da suka yi rawar gani sosai, amma akwai abubuwan da ya kamata su kalubalanci gwamnatin Muhammadu Buhari. A cewarsa, rashin taka birki ga wasu bukatun gwamnatin waɗanda ga dukkanin alamai akwai yiwuwar zarmiya bai taimaki Najeriya ba. Ya dai soki lamirin majalisa ta tara akan rashin yin bincike da bin diddigi da kuma tantance yadda ake amfani da basussukan da gwamnatin Buhari ta karɓo da kuma tasirinsu ga al'ummar ƙasar nan. To nan ma gwamnan jihar Benue Reverend Hyacinth Alia a ranar Alhamis ya koka akan abin da ya kira wawure kayan al'umma da gwamnatin da ta shuɗe a ƙarƙashin jagorancin Samuel Ortom ta yi, inda ya ce bai samu mota ko ɗaya a gidan gwamnati ba. Baya ga haka, gwamnan ya bayyana cewa bai gaji komai a asusun gwamnati ba sai gagarumin bashin naira biliyan 187.56 da kuma bashin albashin watanni da dama da ma'aikatan gwamnatin da 'yan fansho ke bi. Gwamna Aliya, wanda ke mayar da martani akan kiran da jam'iyyar PDP ta yi a jihar na cewa ya janye matakin da ya ɗauka na soke naɗe-naɗen da magabacinsa ya yi a ƙarƙashin, wato a ƙarshen wa'adin mulkinsa, bisa ikirarin cewa an ɗauke su ne bisa doka, ya buƙaci jam'iyyar da ta nemi gafarar al'ummar jihar saboda a cewarsa sun jefa mutanen jihar a cikin mawuyacin hali A yayin da suke kan karagar mulki. To a yayin da harkokin noma suka fara kankama a wasu sassan ƙasar nan, manoma a jihohin arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da kokawa akan yadda 'yan bindiga suka ƙaƙaba masu biyan haraji. Da yawan mazauna ƙauyukan Sokoto da Kaduna da Zamfara sai sun biya 'yan fashin diyya kafin su ƙyale su su yi shuka, kamar yadda suka shaidawa BBC Hausa. Manoman sun ce barazanar da 'yan bindigar ke yi musu ta jefa su a cikin tsoro da tasko. Sai dai rundunar 'yan sandan na cewa tana ɗaukar mataki. To nan ma rundunar 'yan sandan ƙasar nan shiyar jihar Kano ce ta sake kama wasu mutane 57 a bisa zarginsu da satar kayayyakin jama'a a matsayin ganima a yayin da gwamnatin jihar ke rushe-rushen gine-gine. Wata sanarwa da rundunar ta fitar a Juma'an nan ta ce kwamishinan 'yan sanda Muhammadu Usaini Gumel shine ya ba da umarnin yin faturo babu dare babu rana domin kare dukiyoyin mazauna jihar. A farkon makon nan ma rundunar ta kama wasu mutane, a akasarinsu matasa, da zargin fasawa tare da sace kayayyaki a shagunan da ke ginin tsohuwar jaridar Triumph da ke ƙwaryar birnin Kano. Lamarin ya faru ne a yayin da sabuwar gwamnatin Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ke rushe gine-ginen da ta ce an yi su ne a kan filayen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda tsohuwar gwamnatin Abdullahi Ganduje ta sayar. A farkon makon nan wasu hotuna da bidiyo suka karaɗe shafukan sada zumunta inda suke nunin wani gini yana ta rubtawa da matasa suna tsaka da ɗiban roduna da ƙarafa na wani ginin da gwamnati ta rusa. To yanzu dai muna Kanan, inda wata kotun shari'ar musulunci da ke Kano wata ke zamanta a Ɗanbare a ƙaramar hukumar Ungogo ta tsare wani makaɗin zamani ko DJ a bisa zarginsa da aikata laifin kawo cikas ga karatu da wasu ayyuka a wata makarantar Islamiyya. 'Yan sanda sun kai matashin gaban kotu sakamakon korafin da mahukuntan makarantar suka yi na cewa ayyukansa na kawo cikas ga ɗalibai saboda karar kaɗe-kaɗe a lokacin da suke karatu. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Sufeta Bashir Wada ya shaida wa kotun cewa karar kaɗe-kaɗen wanda ake zargin ta sanya ɗalibai sun kasa jin abin da malamai suke faɗa. An kuma zarge shi da yin kaɗe-kaɗe da suka saɓa wa ƙa'ida da al'adun mutanen jihar nan. Wato da al'adun mutanen jihar Kano. Mai gabatar da ƙarar ya ci gaba da cewa sa'ilin da suka yi masa magana, Dijan ya ce ba zai rage ƙarar ba, sai ma dai ya ƙara sautin. Wanda ake tuhumar ya amsa laifin da ake tuhumarsa a kai. Alƙalan kotun Munzali Idris Gwadabe, bayan ya bayar da umarnin tsare shi, ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 6 ga watan Yuli domin yanke masa hukunci. Yanzu kuma sai jihar Gombe, inda hukumar jin daɗin alhazai ta jihar ta Gombe ta fitar da kashi na uku na jerin sunayen maniyyata su 554 a shirye-shiryensu na tashi zuwa Madina a ranar Juma'an nan. Jami'in yada labarai na hukumar Muhammad D. Muhammad ya shaidawa jaridar Leadership Hausa cewa fitar da jerin sunayen biyo bayan nasarar jigilar rukuni na biyu na maniyyatan jihar su 560 ne a ranar Alhamis zuwa ƙasa mai tsarki. Jihar dai ta yi sawun farko na maniyyata 560 a ranar Laraba, waɗanda suka hada da maza 350 da mata 205 da jami'ai biyar na kamfanin jirgin sama na Max Air. A jawabinsa na bankwana ga maniyyatan jihar a ranar Talata, Gwamnan Muhammadu Inuwa Yahaya ya buƙace su da su kasance jakadu na gari ga jihar da Najeriya, tare da yi wa jihar Gombe da ƙasa addu'o'i domin samun ɗaukin Allah Subhanahu wata'ala game da matsalolin tattalin arziki da zamantakewa da ake ciki. Jihar Gombe dai tana da adadin maniyyata 2,556 da za su sauke farali a aikin hajjin bana. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda wani rahoton haɗin gwiwa tsakanin cibiyar binciken bunƙasa kiwon dabbobi na duniya da kuma shirin lafiya na ƙasa da ƙasa akan tabbatar da tsaftar abinci da ruwan sha ya ce akwai buƙatar tsara sabbin dabarun daƙile yaɗuwar cututtuka saboda rashin tsaftar abinci da sauran kayan masarufi a ƙasashe masu tasowa. Muhimmin abin da rahoton ya ƙunsa shine Bayanan yadda ƙananan 'yan kasuwa da suka haɗa da masu sarrafa abinci da kayan gwari da masu tallata su a kasuwannin ƙasashe marasa ƙarfi fiye da 20 ke da tasiri wajen kiyaye tsaftar abinci da kuma daƙile yaɗuwar cututtuka daga nau'ukan cimaka a yayin aiwatar da ayyukansu na yau da kullum. Wasu daga cikin muhimman nau'ukan abincin da lamarin ya shafa dai sun haɗa da nama da kifi da kayan marmari da kuma ganyayyaki. Rahoton ya bayyana rashin tsafta, rashin ingantattun hanyoyin adana abinci da hanyoyin shirya su, da kuma ƙarancin kayayyakin more rayuwa da yanayin muhalli a matsayin abubuwan da ke haifar da matsalar yaɗuwar cututtuka a dalilin abinci maras inganci. Sai dai a cewar masu bincike, wani abin takaici shine yadda ƙasashe kaɗan ne ke da dabarun zamani na daƙile hatsari na ɓarkewar cututtuka saboda gurɓacewar nau'ukan abinci. Domin shawo kan wannan matsala, rahoton ya buƙaci hukumomi da su fara wayar da kan al'ummominsu a kan hanyoyin sarrafa nau'ukan abinci a cikin tsafta tun daga matakin unguwanni, sai kuma inganta yanayin muhalli da tsaftarsa da kuma samar da ruwan sha mai tsafta. To nan kuma masana kimiyya sun yi gargaɗin cewa mai yiwuwa shekara mai zuwa ta 2024 ta kasance mafi zafi a tarihi saboda lamarin yanayi da ake kira El Nino. Masu bincike a Amurka sun ce al'amarin, wanda ke faruwa duk bayan shekaru 2 zuwa 7, ya riga ya fara afkuwa. Ana ganin ruwan ɗumi yana tasowa zuwa saman teku, wanda ke turo zafi zuwa sararin samaniya. Yanayin zafi na duniya yakan kai matsayi mafi tsanani bayan afkuwar El Nino. Hasashen baya-bayan nan ya yi nuni da cewa lamarin zai kawo fari a nahiyar Afirka, wato nahiyoyin Afirka da Australia, da ƙarin ruwan sama a kudancin Amurka da kuma raguwar ƙarfin damuna a Indiya. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa darajar naira ta sake karyewa a kasuwannin musayar kuɗaɗe na duniya idan aka kwatanta ta da dalar Amurka. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda alƙaluma a kasuwannin canji kamar yadda jaridun Najeriya suka wallafa na nuna faɗuwar darajar kuɗin naira da fiye da kaso 1 cikin 100 a yayin da yanayin musayar kuɗi ya birkice a kasuwannin bayan fage. Matakin sake faɗuwar darajar naira da jaridun Najeriya suka ruwaito baya rasa nasaba da ƙarancin kuɗaɗen ƙetare da ake gani a ƙasar nan. A baya-bayan nan ne dai guda cikin jaridun Najeriya ta Daily Trust ya tabbatar da rahoton cewa Babban Bankin Najeriya Ya karya darajar takardar Naira a asirce, batun da bankin ya musanta. Rahotanni na nuna durƙushewar hada-hada a kasuwannin musayar kuɗaɗen ƙetare na Najeriya tun bayan rantsar da sabuwar gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sabon shugaban Bola Tinubu dai ya buƙaci Babban Bankin Najeriya da ya samar da tsayayyen farashi a mabambantan sassan canjin kuɗin da ke ƙarƙashinsa. To a ma hukumomi a yankin Upper East da ke arewacin Ghana sun haramta yanka dabbobi da sayar da su da kuma cin nama tsawon wata guda. Sun ɗauki wannan mataki ne saboda ɓullar wata mummunar cutar numfashi da ake kira da anthrax mai matuƙar hatsari. Haramcin ya shafi dabbobi kamar shanu da tumaki da awaki da aladu da jakuna domin gudun yaɗuwar cutar. Mutum guda ya riga ya mutu, an kuma gano mutane 13 da suka kamu da cutar. Jami'an kiwon lafiya sun ce sun aika samfurin jini zuwa ɗakin gwaje-gwaje domin ƙara gudanar da bincike, a yayin da kuma suke ci gaba da bin sawun mutanen da suka yi hulɗa da waɗanda ake zargin sun kamu da cutar ta anthrax. Ana zargin cewa waɗanda suka kamu da cutar sun ci naman shanu ne da ke ɗauke da cutar. Rahotanni sun ce dabbobi 30 da suka mutu sanadin cutar ta anthrax. Daga fannin labaran ƙetare kuma, kusan yara 300 ne aka ceto daga gidan marayu a Khartoum, babban birnin Sudan, a cewar hukumomin ba da agaji. Sun kasance a gidan marayu na Migoya, inda ake da sama da yara 700, inda aka ce sama da yara 70 ne suka mutu sakamakon yunwa da rashin lafiya tun bayan barkewar rikici a Sudan a tsakiyar watan Afrilu. Gidan marayun ya kasance a wani yanki na birnin inda rikicin ya yi kamari, a cewar ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross. An kai yaran da ke da shekaru tsakanin wata guda zuwa shekaru 15 zuwa Wad Almadani, kilomita 200 daga birnin Khartoum. Yanzu haka suna wani sansani na wucin gadi, kuma hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ce tana aiki da hukumomin da abin ya shafa wajen zakulo masu iyalan da suke ɗaukan nauyinsu. Sanarwar samarwa waɗannan yara matsuguni idan inda za su samu kwanciyar hankali na ɗaya daga cikin abubuwan da za su faranta rai a cikin halin da ake ciki na wannan rikici, in ji wakilin hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya Mandeep O'Brien. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi a kan yiwuwar ɓarkewar cutar kwalara a yankunan Ukraine da ambaliyar ruwa ta shafa bayan ɓallewar madatsar ruwa ta Kakhovka. A baya dai an taɓa samun alamomin wannan cuta ta kwalara a Ukraine. Shugaban WHO Tedros Ghebreyesus ya ce suna ƙoƙarin ganin yadda za su taimaka wa fannin lafiyar ƙasar domin kaucewa cutar. Wata babbar jami'ar kiwon lafiya ta WHO ta ce suna aiki tuƙuru a ma'aikatar lafiya ta Ukraine domin ganin yadda za a tunkari wannan lamari a yayin da ake ci gaba da aikin kwashe mutane a yankunan da ambaliyar ta shafa. Ukraine da Rasha sun zargi junansu da buɗe wuta akan wasu masu aikin ceto a Kherson, wanda yake sake ta'azzara ambaliyar da madatsar ruwan ta haifar. To daga fannin labarin wasanni kuma, Crystal Palace ta amince da ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Colombia Jefferson Lerma a kan yarjejeniyar kaka uku. Lerma mai shekaru 28 zai koma Selhurst Park a ranar 1 ga watan Yuli a lokacin da kwantiraginsa za ta ƙare a Bournemouth. Lerma ya sanar a intanet ta Crystal Palace cewa ina cike da murna akan samun wannan ci gaba. Crystal Palace tana da fitattun 'yan wasa kuma ƙungiyar tana da kyau. Zan yi ƙoƙarin bayar da gudunmawar ci gabanta. Shugaban Crystal Palace Steve Parish ya ce ɗaukar Jefferson zai ƙara mana ƙarfin gwiwarmu, musamman ɓangaren masu buga tsakiya. Lerma ya koma Bournemouth a kan fam miliyan 25 Daga Levante a cikin watan Agustan shekarar 2018. Arsenal za ta sake zage damtse a zawarcin ɗan wasan West Ham da ƙasar Ingila Declan Rice a kan fam miliyan 92, inji jaridar Telegraph. West Ham ta nuna matsuwa akan ɗauko ɗan wasan Fulham da ƙasar Portugal Joao Palhinha mai shekaru 27 domin maye gurbinsa, wato domin ya maye gurbin Rice, inji jaridar Mail. Chelsea ta ma na iya gwada sa'arta a kan Rice da kuma ɗan wasan Brighton da ƙasar Ecuador Moises Caicedo mai shekaru 21, inji jaridar 90 Minutes. Ɗan wasan Nice da ƙasar Faransa Khephren Thuram mai shekaru 22 ya amince ya tafi Liverpool, inji jaridar Football Transfers. Mai buga tsakiya a Chelsea da Croatia Mateo Kovacic mai shekaru 29 ya amince da tayin Manchester City bayan tattaunawa mai zurfi, inji Fabrizio Romano. Liverpool za ta tattauna da wakilan ɗan wasan Borussia Mönchengladbach mai shekaru 22 Manu Kone, inji Fabrizio Romano, wanda da shi muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ta da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.